To kismi na biyu, ɓangare na biyu, ayoyin Alƙur'ani waɗanda suke wajabta kuma suke umarni a yi ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ayoyin suke sanya ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗa'a ce fi ma ya amuru wa ma yanha. Wannan a sanya shi faisalan bainal imani wal kufri wan najah. A sanya wannan da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din wato mararraba ce da take rabe waye mumini waye kafiri. Duk wanda ya ce ba zai da'a ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, zai abin da ya ga dama, to wannan kawai ya isa ya fidda shi daga addinin musulunci. Tilas ne mutum ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka daga ran da mutum ya ce shi duk maganar da ba ta Allah ba ba zai bi ba, kuma yana nufin maganar manzon Allah ma ba ruwansa da ita, to ya karyata duk abin da Allah maɗauki ya faɗa. Babu mai musun abin da Allah ya faɗa irinsa, domin da ya gane abin da Allah ya faɗa da ya san cewa lalle Allah ya umarce mu mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kowa ya sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a bi shi ne a ɓangaren me? A ɓangaren umarninsa da ɓangaren haninsa a hannu, kuma ai koyi da shi a aikinsa. Waɗannan ayyuka da ya aikata da maganganu da ya faɗa dukkansu suna nan a ƙunshi a cikin Alƙur'ani da zahirin lafazinsu ba sa ciki. Ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana ba ta cikin Alƙur'ani, ya yi aiki in an bincika Ƙur'ani babu shi, an yi wani abu a gabansa bai ce komai ba kuma abin nan babu shi a Ƙur'ani. To yanzu wannan abun daidai ne ko a hankalce mu ce wannan abun ba ruwanmu da shi? Sai mu ce a'a, sai abin da Allah ya faɗa a Ƙur'ani shi kaɗai shine musulunci. To lalle in an yi haka an saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka dole ne a ɗauki wannan ɗa'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin umarninsa da cikin abin da ya hana, a ɗauke ta faisalan bainal imani wal kufri wan najah wal halak. Ma'ana ita ce ke bambanta a gane wane ne wanda yake mumini, wane ne kuma kafiri, wane ne wanda yake ya tsira, wane ne wanda Allah zai halaka shi. Duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to wannan shine mumini kuma shine mai tsira. Wanda ya yi watsi da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ruwansa da hadithansa, to wannan shine kafiri kuma sannan wanda yake halakakke. An fahimci wannan? Yawwa. In har mutum wani kila zai ji nauyi an ce kafiri, abin da za ka hango shine Allah ya ce abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In wani ya ce ba zai bi ba da wannan lafazin ya ce an ƙi ɗin, ko ya kira maganar manzon Allah kira ta Kala Kato, ya ɗauki cewa manzon Allah yake nufi da ƙatan, to lalle wannan kafiri ne. Duk wanda ya faɗi wannan ya fita daga addinin musulunci kakkaf gaba ɗayansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam siffanta shi da ƙato wulaƙanci ne. Kwanan nan ina zance da wani akan wannan, sai nake cewa ni ban yadda waɗanda ake cewa Kala Kato suna nufin manzon Allah ne ƙato ba. Sai ce gaskiya malam shi suke nufi. Nace ni ban fahimci haka suke nufi, ni na ɗauka suna nufin marawaita masu ruwaitowa, ƙala haddathana ƙala haddathana, wannan ƙalan ita suke nufi da Kala Kato. Sai ce haka suke, amma ni ban sani ba, ku kun fahimci haka manzon Allah suke nufi ko irin tawa fahimta kuke da ita? Yawwa, to gaskiya tawan ita ce daidai, domin in har ya zama masu aƙidan nan da ake ce maƙala ƙato, ƙatan nan wai manzon Allah suke nufi, to haƙiƙa sun kafirta, saboda ƙasƙanci ne da wulaƙanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuwa suna nufin masu ruwaitar hadithai, to ba za su kafirta ba, amma sun aikata babban aikin haramun, irin yadda haramun ne ka yi gibar ɗan uwanka musulmi, to ballantana as-salafu salih waɗanda suka kawo mana addinin nan zuwa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su ne sahabbai ne, tabi'ai ne, su suka ruwato daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ce musu ƙatti da nufin wulaƙanci, to su ma ka aikata haram, domin giba ce. Haka ne ko ba ka ba ne? Haka ko haram ne ko kafirci, duk wanda ya ce hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunan su Kala Kato. Allah kyauta, Allah tsare mu. Daga cikin waɗannan ayoyi za mu fara da Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala. A dai kun fahimci wannan ayoyin da za mu tattauna, me aikin da za su yi mana? Wajibcin a yi ɗa'a, a karɓi umarninsa a bi, a karɓi haninsa a hannu. In ya ce a yi dama, ka yi daman da zuciya ɗaya. In kai ƙunƙuni ba ka yadda da abin da ya faɗa ba, to sai kafirci ya zo. Shi dole ne ka sallama masa duk abin da ya faɗa daidai ne, babu kuskure. An fahimci wannan abun? Babu wasa akan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, karɓar maganarsa ka cokan, kada a samu zuciyarka tana ɗari-ɗari kai baka yadda da wata magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Mutum la'alla ya ce shi wannan kuma shine abin da yawa 'yan bidi'a suke yi, su ce su suna sukan wanda ya ciro maganan ne, ba su yadda annabin ya faɗa ba ne, da sun yadda annabin ya faɗa da sun yadda. Ai akwai da yawa wasu wannan ɓangaren ne, ta wannan ne ɓangaren sukan su ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To inda a ce waɗannan wasu mutane ne da dama suna girma maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗin, to da shi kenan. Amma za ka samu masu irin wannan ra'ayin, a'a, maganar ce ta asali ba ta yi musu ba, ba maganar riwaya ce ba su yadda da ita ba. Ai na sha baku maganar Amr ibn Ubaidi, ko shugaban Mu'tazilawa. Ina jin darussa da yawa mun sha ba da labarinsa akan hadithin Abdullahi ibn Mas'ud na inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan. Wannan dai hadithi na huɗu a cikin Arba'una Nawawiyya da kuka haddace. Shi wannan bawan Allah shugaba ne a cikin Mu'tazilawa da ba su yadda da kaddara ba, imani da kaddara ba su yadda ba. Don haka wannan hadithi kuma ya yi magana kaddara, ya ce ɗayanku ana halittarsa daga ɗigon mani ya zama ɗigon jini, a yi tsoka, a sa ƙashi, sannan a zo mala'ika ya zo ya busa masa rai. In ya busa masa rai, za a umarce shi da abubuwa huɗu: da arzikinsa, da ajalinsa, da aikinsa, da kuma hukuncinsa na ƙarshe a lahira, wuta zai shiga ko aljanna. Wannan a ranar za a rubuta shi, ran da za a busa masa rai. To su Mu'tazilawa ba su yadda da wannan ba. In ka yadda da wannan agunsu, kamar ka yadda kenan cewa komai aka aikata haka Allah ya ga dama a yi. Kar mu shiga cikin babin kaddara yanzu, bana so mu zo, ba wannan ne zancen mu ba. Don haka sai suka ce wannan hadithin ƙarya ne. Kaga ƙaryatawar ba su fara ta daga isnadi ba, ba isnadi suka bi suka ce ƙarya ba ne, amma sun ce maganar ce ba ta yi musu ba. Shi yasa shi Amr ibn Ubaidin sai ya bibiyo ya ce in wanda ya ruwaito daga Abdullahi ibn Mas'udin daga cikin tabi'ai, ya ce da zan gan shi yanzu ya zo ya gaya min cewa wannan maganar gaskiya ce, da na ce ƙarya kake yi, ba za mu karɓa ba. Shi da yake an rena shi, an faɗi ƙarya, ko da ke kowane ɗin ma ƙaryatawar yayi, lafazin ne ya bambanta, kamar da kun san lafazin, zan maimaita shi yanzu. Ya ce da zai ga Ibn Mas'ud da kansa, shi fa can baya yake, da zai ga Ibn Mas'ud ya gaya masa wannan hadisi, da ya ce ba zan karɓa ba. To kaga yayi wa Ibn Mas'ud shi ma tasa rashin kunyar, ya ce kai, da manzon Allah zai gaya mu wannan hadisin ni da shi, ya ce da ba zan karɓa ba. To yanzu Allah wanda ya faɗi wannan me ya rage? Yana zancen isnadi ne ko yana zancen fikirar ko abin da aka faɗa a hadisin? Ya ma tsallake manzon Allah ya ce da Allah ne zai gaya masa wannan shi da shi, kuma shi ya san Allah ba zai masa magana ba, amma ce wai ko Allah ne zai gaya masa wannan hadisin, sai ya ce masa ya Allah, mu alƙawarinmu da kai ba akan wannan ba ne, ba mu yi alƙawari da kai akan haka ba. To yanzu don Allah, in dai ka yadda Allah shine mai shari'a, in ya ce maka ya yi alkawari akan wani abu, sai kaga wannan din na yanzu ya saba, ba za ka karɓi cewa Allah ne ya canza zancensa ba? Yana da iko ya canza zancensa tunda lokacin annabci bai kare ba. To ballantana shi yana ma zancen Allah din ya masa magana ne. Dole wannan magana ta zama mai duk wanda ya faɗi wannan kafirci ne, duk da malamai ba su kafirta shi ba.
Amma an dangana wannan, in har ya faɗi waɗannan abubuwa yana sane, to lalle akwai kafirci a ciki. Ya gaya wa Allah irin wannan itiradin, Allah ba a bijiro masa in ya faɗi abu a ce a'a. Ku duba a tsakanin sahabbai fa, wata rana wani daga cikin sahabbai ya ga wani yana jifa, wani jifa da suke yi a ɗora tsakuwa a kan babban yatsa a haka a harbe ta. Sai ce kai, manzon Allah fa ya hana wannan. Sai ya ga mutumin nan ya ci gaba da yi, sai ce wallahi ba zan sake maka magana ba. Kuma har ya mutu bai kula shi ba. Abdullahi Ibn Umar ya taɓa gaya wa ɗaya daga cikin 'ya'yansa akan wannan, akan maganar mata su zo masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari mata su zo masallaci. Sai wata ran wani ya ce shi zai hana, shi ne ce ni ko har abada ba zan kula ka ba, ba zan maka magana. Saboda yadda suke girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zai faɗi wata magana sannan wani ya zo ya ce ba zai ɗauki wannan magana ba. Allah maɗauki ya ƙara mana da so da biyayya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.